Hi and welcome. Barkanmu da zuwa wannan shafin inda muke koyar da maths da Hausa. So yau za mu taɓa wani topic mai suna quadratic equation. So kowa ya riga san me quadratic equation. Quadratic equation course ne, topic ne wanda ake yin shi a SS1, ana yin shi a SS2, ana yin shi SS3 ma kai ana taɓo shi. Ka dinga ganin shi sosai. So akan solve shi da method da yawa. Akwai misali factorization, akwai graph, akwai completing the square, akwai formula ko. So wannan zamu yi na SS1 ne. Ana yin kamar guda biyu ne, da factorization da I think graph ne ko. So za mu ɗan nuna kaɗan yadda ake solve shi for guidance. So ga question ne, an ce solve the quadratic equation by factorization. Ga 1, ga 2, ga 3, ga 4 and 5. So za mu ɗauke su kowanne sai mu ɗan gwada yi. So shi ake solve quadratic, musamman quadratic equation, za a gan shi yana zuwa da power 2 ɗin nan, misali x power 2, an gane? Sai kuma plus x plus sai kuma constant equals to 0. So x ɗin nan, misali akwai 1 a nan, let's say ga 1 a nan, nan ma zai iya kasancewa kowace number ce, let's say mu ce 9 ce, amma babu x a wajen nan ina babu x. So nan ga x square, nan number ce da x a cikinta, nan kuma a number ce babu x. So yawanci mafi yawa haka pattern ɗin shi yake zuwa, an gane? So in kun kula, na farkon haka yake, kamar nan na misali za ka gan shi haka ko, x square plus 8x plus 16 ko equals to 0. So kun gani, wannan yana da x square, wannan iya x, wannan babu x. So haka yake. Wannan shine mafi pattern ɗin shi, an gane? So in za ka solve shi, ya za ka solve shi? Musamman an ce ma da factorization. So inda factorization za ka solve shi, sai ka ce nambobi guda biyu idan ka yi times ɗinsu za su baka wannan, idan ka haɗe su kai plus za su baka wannan, an gane? Shine misali ka ce if plus za su baka 8, if times za su baka 16. So wasu nambobi ne guda biyu, in na yi haɗe su za su ban 8, in na yi times ɗinsu za su bani 16. So ta yaya zan samu su? In kana tunani za ka iya ganowa, in kai tunani sosai, 4 plus 4 za ka iya ganowa direct. In kuma kana so ka bi hanya mai sauƙi, sai ka ce wannan 16, sai ka ce menene zai shiga cikin ta, factors ɗinta, factors ɗin 16. Mene zai shiga cikinta? Wanda zai shiga cikin 16 ba remainder, akwai 2, akwai 4, akwai 8, akwai ita kanta 16, an gane? So waɗannan a cikin nan za ka ciro su guda biyan. Za ka iya sa kuma again da minus in case, da minus in value ɗinka ya zo da minus kenan. Ba a buƙatar masu minus, amma dai ka sa su. So ga su nan, masu minus da masu plus. So a nan za ka ciro guda biyun wanda in ka haɗa za su baka na tsakiya, in ka times za su baka wancan na ƙarshen. So now mun gano wanne ne da wanne ne, 4 da 4, saboda an yi plus 4 da 4 zai ba mu 8. In kuma muka zo muka ce 4 times 4 zai ba mu me? Zai ba mu 16. So kun gani, 4 da 4 gashi ya ba mu 8 a tsakiyar nan. 4 da 4 ya mun yi times ya ba mu 16. So ga 8, ga 16 ta fito. So kun ga menene? 4 And 4 ne values ɗin. An gane? So in ka same su guda biyu, sai ka zo ka ci gaba. Bari mu ci gaba. So za mu ci gaba. Ga su nan 4 and 4 ko su ne muka gano. So wani yana ganin question ɗin kai tsaye zai tunani sosai sai ya gano su. Ai ga lambobin guda biyu. In kuma ka san ba kai tunanin nan ba, kawai shikenan, sai ka samu factor ɗin wannan 16 ko kamar yadda muka faɗa. Shikenan, hankali kwance, ba sai ka tsaya ka ɓata tunaninka ba. An gane? So shikenan. So daga nan wannan bin da muka samu, sai mu zo mu canza wannan takwas ɗin da su. An gane? Sai mu ce x square plus 4x plus 4x plus 16 equals to 0. So gashi nan, kun ga wannan su muka canza takwas ɗin nan ko muka sa su. Wani zai ce ai ba su da x ɗazu. Eh, saboda takwas ɗin tana da x, shi yasa nan ka canza su kuma kowanne muka ba shi what? Muka ba shi x ɗin shi. An gane? So shikenan. Sai kuma yanzu mu zo mu datsa su mu sa shi a cikin bracket. Sai mu ce x square me yake nufi? Yana nufin x guda biyu ɗin biyu ko? Sai ka ce x bracket x plus, to sai ka buga x times x zai baka irin na saman nan, za ga baka x square ko? Sai kuma ka ce to x times nawa ne zai baka 4x. Kun ga x da x zai bani me? X square ko? X da 4 zai bani me? 4 zai bani 4x square ko? Zai bani 4x, I mean. So muke mu yi daidai da na saman nan, ya daidai da na saman nan, ya daidai da na saman nan complete. So x da wannan x ɗin za su ban wannan na saman ko? An gane? Sai kuma x ɗin nan da kuma wannan 4 ɗin na haɗe zai ban me? Zai ban wannan. An gane? So in ka haka ka gama da nan complete bracket. Bari mu buɗe shi daki daki. To in mun yi mu kula da na saman, za ku ga yana fita daki daki. Sai mu ce what? Plus, mu sako da plus ɗin nan ta dawo nan. Sai mu ce plus 4, sai na sa bracket ɗin nan irin wannan zan sa sak a wajen. An gane? So shi ma sai na zo na buga wannan 4 times x, za ku ga ban na saman nan. Sai na ce 4 times 4 kuma na can ciki zai ban me? Zai ban 16. An gane? So abin da ya faru. So yanzu mu buga a hankali. Wannan times wannan zai ban wannan ko? Wannan na sake buga shi times wannan, za ku ga ya ban wannan ko? So ka gama da shi kenan. Sai ka sako da plus ɗin nan ko? Wannan kenan. So sai ka ce kuma wannan times wannan, za ku ga ya baka wannan ko? Ka gama, sai ka sake ɗauko 4 times kuma 4 ɗin nan, za ka ga ya baka 16. An gane? So shi ne bugawa. So sai mu ɗora ko? Sai mu ce to na wajen nan wanda suke waje mu ɗauko su, wanda suke waje mu ɗauko su. Ni a waje akwai x, akwai me 4, sai mu sa su a bracket. Sai.
Sai kuma mu ɗauko ɗaya wanda yake cikin bracket ɗin, amma kun kula iri ɗaya ne, ko ɗaya za mu ɗauko, mu ce x plus 4 equals to 0. An gane? So muna zuwa nan sai mu zo mu ce wannan da shi da 0, wannan da shi da 0. An gane? To sai mu ce x plus 4 equals to 0. An gane? Ɓangaren nan kenan. Muka haɗa shi da 0 nan. To sai mu zo mu sake rage shi, mu ce x, wannan 4 sai ta dawo nan ɓangaren. In ta dawo kuma, tun da nan plus gare ta, zai canza ne kuma sai kuma minus. In ta tsallaka hudun nan, ta tsallaka can, sai ta koma da minus. In ta zo da minus, za ta tsallaka sai ta koma plus. So sai koma equals to 0 minus 4. 0 minus 4 kuma menene? Zai ban minus 4 in kawai. Na gama da ɓangaren. An gane? Sai shi ma wannan yana zo x plus 4 equals to 0 ko? Kamar da muka faɗa a can, wannan 4 za ta tsallako ta komo nan ko? Sai kasance x equals to 0 minus 4, zai kasance x equal to minus 4. So kana yin haka ka gama. An gane? So gashi nan question ɗin farko, tun daga farko gashi nan x square ga question ɗin mun gani ko, x square plus 8x plus 16. Daga nan sai muka samu lambobi biyu wanda in mun haɗe su za su ba mu wannan, in mun yi times za su ba mu wannan. Sai muka duba muka gani menene 4 and 4 ne. Ta yaya muka samo su? Ko ka yi tunani, in za ka yi tunanin kenan zai ɓata ma lokaci, in kuma za ka iya shi kenan, ko kuma ka samo factors ɗin 16 ne me zai shiga cikin 16, sai ka fito da su. To tun daga nan a cikin naka ciro guda biyu. Daga nan in ka ciro su kuma, sai ka zo ka canza ita takwas ɗin nan, sai ka sa su guda biyu. Me muka ciro daman? 4 and 4. Sai muka zo muka canza su, gashi nan muka sa su a nan. An gane? To next step kuma sai muka zo muka buɗa su, za mu sa a cikin bracket. Sai muka ce x ai guda biyu ce, to mu dara ta mana ta dawo biyu. Sai muka sa ɗaya a cikin nan, ɗaya a nan. An gane? Sai muka ce x da x sai baka wannan. To za ka yi ta yi na sai ya baka abin da yake a nan sama. An gane? So muna ta yi muka tabbatar da ya bamu daidai na sama. Sai muka je next step, sai muka ce ‘yan waje wanda ba su a cikin bracket na haɗe su a cikin bracket, sai muka sa su a nan. ‘Yan cikin bracket mu ɗauki guda ɗaya, dama ma iri ɗaya ne, sai muka zo muka sa shi. An gane? So bari mu ce wannan mu haɗe shi da 0 kamar da muka yi a nan. Sai muka solve shi kuma, sai mu ce 4 a nan sai ta komo nan. To tunda ta zo da plus ne a nan, ta tsallaka kuma ta dawo da minus, shine gashi nan. An gane? Daga nan kuma 0 minus 4 sai ba da wannan. Haka zalika nan ɓangaren shi ma sai ka zo ka yi haka, 4 ta tsallaka ta dawo da minus tunda da plus ta zo ko. Da minus ta zo a nan, in ta tsallaka kuma da plus za ta tsaya, amma tunda da minus ta da plus ta zo, so nan in ta tsallaka da minus za ta canza. An gane? Sai koma haka. So wannan shine question ɗin namu na number 1. Ga question 2 za mu ci gaba da shi. Shine aka ce x square plus 5x plus 6 equals to 0 ko. So shi ma wannan aka ce by factorization ko. So sai mu zo mu, so me muka ce method ɗinmu farko, sai mu zo mu ce me lambobi biyu wanda if muka yi times za su ba mu wannan shidan. In muka yi plusing za su ba mu wannan na tsakiyar. An gane? Guda biyu ne. So kamar da na gaya muku, ko ka tsaya kana gani, in ka saba yi za ka yi tunani ko ka game, ko ba haka ba, ko kai tsaye ka ɗauko na ƙarshen nan, sai ka ce me factors ɗin shi, mene zai shiga cikin shi kenan. To factors ɗin shida sai.
Sai ka ce 6 equals, me zai shiga cikin 6? Ai 2 za ta shiga, ba remainder ko? Za mu iya raba shida sau biyu. 3 ma za ta yi ko? Za mu iya raba shida sau uku, ba wani remainder. Sai kuma ita kanta shidan za ta iya shiga cikin shida ko? To waɗannan su ne factors ɗin. Za ka iya sa masu minus, masu minus, masu minus. Saboda akwai yanayin da zai zo sai ka amfani da masu minus. Maybe kaga 5 ɗinka ta zo da minus 5 a nan. Nan ma maybe kaga ko minus 6 haka. So question ɗin zai iya canza, ba kullum sai da plus ba. An gane? So yanzu a cikin nan in mun duba za mu ga a to wasu lambobi ne biyu, sai mu ga kamar ai 2 ce da 3 ko? So bari mu buga mu gani. 2 plus 3 nawa zai bamu? Ai zai bamu 5 ɗin nan ko? Gashi nan. Sai kuma 2 times 6 times 3 zai bamu me? Zai bamu 6. So ashe su biyun ne. Kenan menene 2 and 6 ne ko? To biyun nan su za mu ɗauka. An gane? So yanzu me muka ce kuma za mu ci gaba? Sai mu zo mu canza wannan 5 ɗin. Wannan da tsakiyar nan da su biyun nan. An gane? Sai mu ce x square plus 2x plus 3x plus 6 is equal to 0, right? So wannan shi ne, kun ga wannan 5 ce a da ɗazu ko, amma yanzu mun canza da su waɗannan guda biyu. Nan mistake ne, 3 ce. An gane? To sai mu ɗora. To yanzu za mu ci gaba. Sai muka ce x square, sai muka sa 2 ɗinmu a nan ko? Wannan muka samo kenan ko? An gane? So daga nan ma sai me muke? Sai muka ce sai mu zo mu sa su a cikin bracket, mu datsa su ko? Sai mu ce x waje, x a ciki. So in mun haɗe x ɗin nan da x ɗin nan, za ku ga ta bamu wannan ko? To za mu ta abubuwan da suke ƙasa har sai sun bamu daidai na saman nan. To sai mu ce x times 2 shine zai bamu me? Zai bamu 2x. An gane? Sai mu ce plus 3 bracket, shi wannan aka ɗauko can cak, x plus an gane? Is equal to 0. So shi ma an ka buga gani 3 times x zai baka wannan ko? Sannan 3 times 2 ɗin nan zai baka 6 ko? 3 times 2 ai 6 zai baka. An gane? So wannan shine. So mun buga kenan na sama nan complete ya bamu. So kun kalla da kyau za ku gani gashi nan ko? X times x zai bamu wannan, x times 2 zai bamu wannan, sai 3 times x zai bamu wannan, 3 times 2 zai bamu 6 ko? Shikenan. Sai muka ce menene ɗazu next step? Sai muka ce na waje za mu ɗauko, sai mu sa su a bracket, sai mu ce x plus 3 a bracket ko? Sai mu ɗauko na cikin bracket kuma su ma mu sa su, x plus 2 kenan.
Is equal to 0 ko? To muna zuwa step ɗin nan, sai mu zo mu ce wannan mu haɗe shi da 0, wannan mu haɗe shi da 0 ko? So x plus 3 is equal to 0 ko? An gane? Sai mu zo mu ce to 3 sai ta dawo nan, ta zo da plus ko? To in ta koma can gefen kuma ta koma da minus. Sai mu ce x is equals to 0 minus 3 zai ba mu kawai minus 3 kai tsaye. Ka samu x ɗinka ta farko. Sai can wannan shi ma x plus 2 is equals to 0, shi ma 2 ɗin nan za ta komo nan ko? Sai mu ce x equals to 0 minus 2 zai kasance minus 2 ne kai tsaye. An gane? To x ɗinka ta dawo nan. So haka ake. So ga question ɗin namu complete. A dinga yi ana gwafa a gefe saboda za ka dinga ganin me yake faruwa, saboda muna yi muna gogewa. An gane? So gashi nan farko dai question ɗinmu x square plus 5x plus 6. Daga nan sai muka ɗauki lambobi biyu wanda mun yi plus sun ba mu wannan ko? Mun yi plus sun ba mu wannan, mun yi times kuma suka ba mu wannan, sai muka gano menene 2 and 3 ne. Ta yaya? Da muka ciro factors ɗin da suke cikin wannan 6 ɗin. An gane? So daga nan muka canza wannan 5 ɗin da su guda biyu waɗannan kenan. Sai next step muka sa su a bracket ko, muka yi ta buga wannan da wannan, za mu ga ya ba mu wannan ko, wannan kuma da wannan za mu ga ya ba da wannan. Sai mu ci gaba, sai muka ce muka sako da plus ɗin nan ta dawo nan ko, sai 3 ita ma ta sako. 3 da x zai baka 3x ko, 3 times 2 ɗin nan zai baka 6. An gane? To muna ta yi dai muka gani. Sai daga nan muka ce to shikenan, next step sai mu ciro na waje x da kuma 3 ko, su ne suka ba mu wannan. Sai mu ɗauko kuma shi ma na bracket guda ɗaya, duk wanda ka ɗauko ɗaya ne, sai shi ma ka sa shi a nan. Sai ka zo ka ce to next step wannan ka haɗe shi da 0, shi ne ba mu wannan. Daga nan kuma sai ka solve shi, sai 3 ka ta dawo nan, sai ta baka wannan. Tunda da plus ta zo, in ta koma kuma can za ta koma minus 3. Sai shi ma wannan ka ɗauko ka haɗe shi da 0 ko, sai baka wannan. Sai x ta komo nan, sai baka minus 2, tunda ta zo da plus. An gane? So wannan shine question ɗin. So za mu ci gaba da solve question 3 kamar yadda muka fara solve question 1 and 2. So question 3 gashi nan da yadda yake ko. So kamar da aka sani, sai mu samo lambobi biyu wanda muka yi times za su ba mu wannan, in muka yi plus za su ba mu wannan ko. To 8 times za su ba mu minus 10, 8 plus Za su ba mu 3 ko? So sai mu samu factor ɗin me? Factor ɗin minus 10. Yana abin da ya shige ta. So kun ga akwai 2, akwai 5, akwai ita kan 10 ɗin ko, minus 2 'yan uwanta ko, minus 5, akwai minus 10. Waɗannan su ne factors. So a cikin mu ciro guda biyu wanda za su ba mu minus 10 da kuma 3. So in mun duba za mu gani 5 da minus 2 ne za su mana. An gane? So bari mu buga mu gani. 5 plus minus 2 zai ba mu 3. Sai kuma 5 times minus 2 za ku ga ya ba mu minus 10. An gane? So guda biyun nan ne, 5 da kuma minus 2. Da haka sai mu ɗauke su mu ci gaba mu canza 3x ɗin nan da su ko, kamar yadda muka faɗa can baya, wannan 3x ita ake canza da guda biyu. So bari mu goge sai mu ci gaba yanzu. So tunda mun samu guda biyun nan, sai mu ce x square plus 5x minus 2x minus 10 equals to 0 ko. So guda biyun nan su ne wanda muka samu. So mun canza wannan 3 ɗin da su ko. To haka abin da muka yi kenan. To sai mu ɗora ko, sai mu mu sassa su a bracket, x a waje, x a bracket ko. Sai mu ce plus me, mene zai ba mu wannan 5x ɗin nan? Sai mu ce in muka haɗa 5, so x da x, x da x zai ba mu x square ɗin nan ko. X da kuma wannan 5 ɗin zai ba mu wannan ko. To sai mu sako da minus 2. Wannan bracket ɗin complete irin shi ne zai kasance a gaba. Equals to minus. An gane? To shi kenan, mu ɗora. Yan waje mu ciro su, x minus 2 yan waje ko, wannan kenan da wannan. Sai yan ciki mu ciro mu sa a nan. So is equals to 0. An gane? So mu ce x minus 2 is equal to 0. X in ta koma can ɓangaren nan sai ta komo plus ko, tunda ta zo da minus a nan wajen. So in ta tsallaka kuma sai ta koma da plus, sai ka ce iya equal to 2. Ka gama da nan. Nan ma ka ce x plus 5 equals to 0 ko. Ita ma wannan ta tsallaka can, tunda ta zo da plus kuma a nan sai ta koma da minus 5. An gane? To kana yin haka ka gama. So ga shi tun farko da yadda muka yi da 3 ɗin nan da 10 ɗin nan, su ne muka yi considering ko, muka samu wanda muka yi plus zai ba mu 3, in muka yi times zai ba mu minus 10. Su ne muka samu guda biyun nan, 5 da minus 2. Sai muka zo muka sa a bracket, muka ciro 'yan waje da 'yan ciki muka ɗauke su, sai muka buga, ya ba mu haka final. Gane? So bari mu ɗora mai number 4. So ga number 4 question, aka ce a square minus 17a plus 42 equals to 0.
So ba wai kullum bane dole nan wajen wai ka ce x letter ce kawai x, akwai y, akwai z, akwai a, akwai k, duk letters ne, za ka iya ganin kowacce. So ba wai dole sai x ba, an gane? So yanzu sai mu shi ma mu ɗauki wanda muka yi plus zai bamu wannan, in muka yi times zai bamu wannan, ko? F times 42 f plus zai bamu minus 17, ko? So ta yaya za mu samu? Sai mu ce to factor in 42, abinda zai shige ta. So me zai shige ta? 2 za ta shiga ko? 6 za ta shiga, 7 za ta shiga, 14 za ta shiga, 21 za ta shiga, ita kanta 41 ɗin za ta shiga, ko? Ina jin 3 ma za ta shiga. So daga nan sai mu ɗauko wanda za su dace a ciki guda biyun. Za kuma mu iya ɗauko masu minus su ma duk mu jejjera su, saboda wani lokacin question yana zuwa da minus. An gane? Ga masu minus, ga masu positive. Wani lokacin za ka iya ɗauko masu duka negative ne, wani lokacin kuma masu duka positive, wani lokacin kuma haɗaka da mai negative da mai positive. Shine amfanin rubuta su duka. An gane? So yanzu sai mu ciro guda biyu. Yanzu a ganin ku wani lambobi ne in mun sa su za mu samu hakan? Lambobin da za su kasance su ne in mun ciro zai kasance akwai minus 14, akwai minus 3. Wannan su ne guda biyu. So bari mu gwada mu gani. Minus 14 plus minus 3 za ku ga ya bamu minus 17. Haka zalika in muka zo muka ce minus 14 times minus 3, za ku ga ya bani me? Ya bani 42 nan. An gane? To tunda kuwa haka ne, so ashe guda biyun nan ne, minus 14 da wannan minus 3 ɗin, waɗannan biyun. So sai mu zo mu canza wannan da guda biyun ko? Ai haka muke. To bari mu goge sai mu ci gaba. So sai mu zo mu ɗauko su ko mu sa su a tsakiya. A square plus, okay, I mean minus 14 ne ko? Minus 14a. Let me just clean it so that it will be very clear ko? So gashi nan ko mun canza su guda biyu, mun canza wannan ko. So sai mu zo mu yi, sai mu sa a bracket, a a waje, a a ciki ko. Sai kuma minus 14. So a times a zai ba mu wannan ko, sai a times minus 14 zai ba mu wannan ko. To sai mu ɗora, sai mu sako da minus 3, sai mu sa saka na cikin bracket ɗin ko, kamar yadda muke. So gashi nan minus 3 times a zai ba mu wannan ko, sai minus 3 times minus 14 zai ba mu wannan. So mun gani. Sai mene muke kuma next? Yan waje sai mu haɗe su ko a bracket, Sai 'yan ciki mu ɗauko ɗaya daga ciki ko tunda iri ɗaya ne. So sai mu ci gaba ko, sai mu ce a minus 3 equals to 0. A in wannan ta jumping ta komo nan, sai ta koma da positive ko, sai kasance a haka. Sai can ma mu ce a minus 14 is equal to 0 ko, minus 14 ta jumping ta dawo can ɓangaren ko, sai kasance da positive, a is equal to 14. That is, ka gama kenan. An gane? So shine yadda muka yi equation ɗin. Mun samu minus 17 wanda zai ba mu su in muka yi summing ɗinsu, da kuma plus 42 in muka yi times me zai ba mu. Daga nan sai muka samu factors of 42, muka samu lambobi biyun daga ciki, minus 14 ne da minus 3, su ne za su ba mu abinda zai satisfy in wa'ancan values ɗin. An gane? Daga nan sai muka sa su a bracket, muka zo muka fitar duka, suka ba mu a equals to 3 da kuma a is equal to 14. An gane? So wannan shi ne. Ga question ɗin ƙarshe nan, wannan shine question na biyar. So bari mu yi shi, inda shine question na ƙarshe na gani. So ga sanan values ɗin su ma, aka ce 2x square plus 7x minus 15 equals to 0. Wani zai yi mamaki ga a ai kuma ga wata 2 a nan. A da baya gani ko, sai dai ga x square. Eh, ai x square ɗin da ke gani haka, ai akwai 1 a wajen, ba a fiye rubuta ta ba ne. An gane? Tunda 1 ce ba mu da matsalar ita, shi yasa ko ake basar da ita. An gane? Amma 2 kuma babban namba ne, dole mu rubuta shi. Shi ne abin da ya faru. So in hakan ya faru, me ake? Sai ka ce ita wannan 2 ɗin times wannan, ce 2 times minus 15 zai baka me? Zai baka minus 30. An gane? So da minus 30 nan za ka yi amfani, ba da wannan minus 15 ɗin ba. An gane? Sai ka canza waccan minus 15 ɗin da minus 30 ɗin a maimakon ta. An gane? So sai ka ɗauko ka ce wata namba ce za ta bani if times za ta ban minus 30, if plus za ta ban 7. An gane? So wata namba ce za ta ban wannan? Wasu nambobi biyu ne. Sai ka ce to shi kenan, ai factor of minus 30 nan, sai mu ce minus 30 factors ɗinta mene zai shiga cikinta? Na san ai suna da yawa. Akwai 2, akwai 3, akwai kuma me? Akwai 10, akwai 15, akwai kuma me? Akwai ita kanta 30 ɗin. Gane? So masu positive kenan. Sai ka zo ka yi duka masu kuma negative. To a nan za ka cicciro, dole suna cikin biyun nan, ko masu positive ko masu negative, ko ɗaya mai positive ko ɗaya mai negative, a cikinsu ne za ka ciro. An gane? So a tunanin ku wasu lambobi ne guda biyun nan wanda za su baka haka? In ka tsaya ka duba, ka yi nazari, ka yi tunani, za ka gani lambobi biyun nan ba su wuce duka ba 10 da kuma minus 3. An gane? So bari mu buga mu gani. 10 minus 3 zai ba mu me? Zai ba mu 7 ko? Kuma 10 times minus 3 zai ba mu me? Zai ba mu minus 30. An gane? Ba wannan 15 ba muke ce, kamar yadda muka faɗa, minus 30 nan za mu focus a kai. An gane? So shine. So sai mu zo mu ɗauke su guda biyu ko, sai mu canza wannan 17. Sai mu canza wannan 17 ɗin da su. An gane? So bari mu goge mu saka 2x square, sai mu canza wannan 7 ɗin ko da 10x da minus 3x da minus 15. Ita wannan ita ce muka sako ita ko? Sai equals to me? 0 ko? An gane? So shine. Sai kuma me za mu zo mu next? Sai mu sa su a bracket. Sai mu ce 2x a waje ga kuma x a bracket. So in muka ce 2x times x, za ku ga ya ba mu na saman nan ko? So sai mu zo mu ce plus me kuma 10. So 2x, 2x ba za mu ce 10 ba, saboda in muka ce 2x times 10 zai ba mu 20x. So idan mu ce 5 a wajen, sai mu ce 5. So kun ga 2x times x ya ba mu x square, 2x times 5 ya ba mu 10x. An gane? So minus 3, sai mu sako ita ko? Sai mu sake sa wannan sak a wajen bracket, x plus 5 equal to 0 ko? So minus 3x za ku ya ba mu wannan ko? Minus 3 times 5 za ku ya ba mu minus 15. An gane? So ya mu ciro 'yan waje mu sa su, sai mu ce 2x minus 3 da kuma 'yan ciki ko? X plus 5 equals to 0 ko? So kun ga da mun ciro su yanzu, 'yan waje waɗannan su ne wannan, 'yan cikin nan ko wannan su ne wannan. An gane? So yanzu sai mu zo mu ɗauko kowanne mu ce equal to 0. 2x minus 3 is equal to 0 ko? Sai mu ce 2x minus 3 is equal to 0. Sai wannan ta tsallako nan ko? To tana da negative, me za ta koma yanzu kuma? Sai ta koma 2x equals to 3 ko? Amma kuma x ɗin na akwai wani abu a wajen nan. So muna so mu cancel shi. Ta yaya za mu cancel shi? Sai mu ce irin shi a ƙasa kenan, a nan da kuma nan. So kun ga gashi nan a sama, gashi nan a ƙasa. To sun tafi da junansu. Sai ba mu da x is equal to 3 minus 2 ko? To ka gama da nan. Sai ka je nan ɓangaren shi ma, sai ka ce x plus 5 is equal to 0 ko? X wannan ya jumping ya dawo nan, sai kasance da minus ko? Minus 5. Ka gama. Ka gama su dukansu. So ka gama question incomplete. So kamar yadda muka yi dai tun daga farko, wannan 2 ɗin za ka yi times da wannan na ƙarshen. Ko ba 2 ba ce, ko 3 ce, ko ma nawa ne. A da da ba ma times saboda 1 ne. 1 kuma ko ma ka times ɗin ita number ce. An gane? So da muka yi times sai ba minus 30. So sai kuma muka nemo factors na minus 30. Muka ciro wanda in muka yi plus za su ba mu 7, muka yi times za su ba mu minus 30 nan. Sai muka guda biyu ne, 10 ne da minus 3. So sai muka canza ita wannan 7 ɗin da su waɗannan biyun. An gane? Muka datsa wannan gida biyu a wajen rabinta a ciki ko? Ga shi nan da yadda muka kai. Kuma in ka buga za ga zai baka saka na sama ne. So haka zalika 2 ɗin nan da wannan za ga ya baka wannan. 3 da wannan za ga ya baka wannan ko? 3 da 5 ka ga wannan ne. An gane? Wani zai ce ai kuma na ga Wannan 15 ɗin da minus a wajen, eh, saboda minus 3 ɗin nan da kuma 5, minus times plus zai baka minus, ko? Shi ne abin da ya faru. Minus nan ta zo da minus, nan ta zo da plus, so minus times minus zai baka minus, shi ne kasance minus 15 ɗin nan. An gane? So a dinga ana rubuta a gefe yadda za ka dinga ganin abin ƙarara shi ne. So daga nan sai muka ɗauko 'yan waje muka sa su a bracket ko wannan. So in kun kula, wannan ba irin na ɗazu ba ne, wannan mai abu biyu ne, akwai wata 2 a gefen. So sai mun fara fidda wannan minus 3 waje, sai kuma mu zo mu aikin ita ma 2 cancel 2 ɗin kenan. So shine muka fara fidda ta a nan, ta dawo haka, sai muka zo muka yi cancelling 2, akwai ta a sama muka sa ta a ƙasa don ta cancel, amma kuma ba a waje ɗaya ka sa ta ba, sai ka sa a nan ma. So sun tafi, sun tafi, sai ya bar mu da iya x ɗin a wajen ko nan kuma ba abin da su cancel juna, 3 ce a sama, 2 ce a ƙasa, da haka dole su tsaya a waje ɗaya. Nan kuma babu wata 2, dama asali 'yan wajen 'yan cikin nan ne muka sa a wajen muka ɗauko. So sai biyar ta komo nan, ita ɗaya ce, to ta bamu da iya x, da haka shi kenan. An gane? So wannan shine abin da muka solve tun daga 1, 2, 3, 4 and 5. So za ka iya ba kanka question, ka ƙirƙiri question sai ka gwada. So wannan shine quadratic equation by factorization. Akwai misalai kala-kala suna nan, za a iya murɗa kuma abin ma. So kai ma za ka iya wannan question ɗin da kanka, ka murɗa shi ka ga me zai baka. An gane? So na jin a iya wannan za mu tsaya. So wannan shine assignment da nake so kowa zai gwada. In ka iya abin sosai, ka gwada da kanka ka gani. Ga question ɗin nan, x square plus 8x minus 20 equal to 0. So in ka buga, ka buga, kai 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 duka steps ɗin, za ga answer ka ta fito a x equal to 2, x equal to minus 10. Ɗayan kenan ya baka wannan, ɗayan kuma ya baka wannan, tunda dama yawanci an samu a guda biyu take zuwa. An gane? So wannan shine kamar assignment ɗinku. Ina so kowa buga. In dai kaga ka samu wannan, ka yi daidai. In dai kaga ka samu wannan ɓangaren, shi ma ka yi daidai. An gane? So bisalam.